Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Domin ci gaba da kawo muku rahoton wannan yaro da aka tsinci gawan shi bayan an kashe shi kuma aka ƙone shi. Mun samu labari cewa an kama shi wanda ake zargi mai suna Abubakar Umar ko kuma Umar Abubakar, wanda tuni yanzu haka yana ma hannun 'yan sanda. Mun samu labarin cewa NJTF na Nasarawa su suka yi ƙoƙarin gano shi wannan ta ainihin bincike da suka yi. Mun leƙa, Salinga TV ya leƙa ainihin ofishin NJTF na Nasarawan jihar Kaduna, inda muka zanta da ainihin shugabansu Alhaji Alhassan, inda ya mana bayani dalla-dalla dangane da ainihin yadda aka yi har suka kama shi wannan da ake zargi mai suna Abubakar Umar. Amma yanzu kafin mu ji ta bakin shi shugaban, bari mu ɗan laso muku kaɗan daga cikin bayanin shi Abubakar Umar lokacin da aka kama shi aka sa mishi handcuff, ga irin bayanin da yake yi.
47. Kai ka taɓa zama ne a Nasarawa? Ka taɓa zama a yin Ɗanmani?
A'a, ban taɓa zama ba.
Baka taɓa zama ba.
Eh.
Ka ɗauko shi daga Nasarawa ka kawo shi.
Eh.
Ka zo a cikin wannan kangon ka kashe shi koko daga ina ka kashe shi?
A cikin wannan kangon.
A cikin kangon. Me ka mishi? Wani irin duka ka mai aka kashe shi?
Ba duka ne ba, shaƙe shi ne.
Shaƙe shi kai da igiya?
Da hannu.
Da hannunka har ya mutu?
Eh.
Sai kai mai ya?
Da na shaƙe shi, dama akwai ɗan ragowar fetur a cikin mashin ɗina.
Sai ka zuba.
Nake sawa a gora. Sai na sa mai, to akwai ashana a jikina dama.
Amma kai dan
To kai Fulani ne?
Eh.
Inna lillahi. Ka taba kashe mutum? Kai, ka gaya mun gaskiya, ka taba kisa? Baka taba ba.
Allah, babana ciki da bai.
Me sunan yaron da shi ka kashe?
Shekara 20 ma.
Ban san sunan shi ba, na san dai sunan yayan shi.
Me sunan yayan shi da ka san mai waya?
Bello.
Bello.
Kuma yayan abokinka ne?
Haɗuwan gida ne.
Haɗuwan gida ne.
Gidan ku ɗaya ne?
Shi ne ka kashe mai kai.
Wanda har yanzu gidan mu ana.
Gidan ku ɗaya. Kai.
To bayan mun ji ta bakin shi ne, sannan kuma shi kuma muka zanta da shi shugaban NJTF, shi kuma ga irin bayanin da ainihin yake mana.
Sunana Alhaji Hassan Aminu, ɗan majan Nasarawa, sannan ni ne kwamanda na Cikun na Coalition JTF.
Dangane da abin da ya faru na kashe wani yaro aka samu a hayin Ɗanmani an kuma ƙona shi, kuma daga baya sai muka ga bidiyo cewa har kun kama wanda ake zargi kuma kun zanta da shi. Menene gaskiyar magana?
Eh, misalin jiya ƙarfe 9 na safe, iyayen Sadiq wanda aka kashe suka zo suka same mu a nan ofis ɗinmu na Coalition JTF da ke bakin bypass na Cikun, suka gaya mana cewa akwai yaransu da aka fita da shi jiya da niyan za a je a karɓo waya a wurin caji. To tunda suka fita jiya ɗin, ba yaron ba wayan. To sannan muka tambaye su waye suke zargi da ya fita da yaron, suka gaya mana cewa akwai wani wanda ake kira Abubakar Umar, wanda shine ya fita da yaron. To bayan da suka yi mana reporting, muka tambaye su a ina za a sami shi Abubakar, suka ce ya riga ya fita da keke napep, don yana karɓar irin alashin nan, yana zuwa aiki da keke napep din. To so daga baya, bayan shi baban yaron ya tafi, mahaifiyan ainihin Abubakar Umar ɗin ita ma ta zo ta kawo report cewa akwai ɗanta da ya fita da Sadiq, ba a ga shi Sadiq ɗin ba, amma ɗanta ya dawo. Sau Allah ya ƙoƙari a nemi ɗan nan nata a tuhume shi ina ya kai mu wannan yaron, da yake duk gida gida ɗaya duk suke gaba ɗayansu.
Gidan haya ne?
Eh, to shi marigayi Sadiq gidan shi ne, gidan mahaifiyar shi ne. Shi kuma Abubakar ɗin suna haya ne a gidan, kaji yadda yake. To so bayan da suka gama report ɗin, daga baya muka sa yara su shiga cikin gari su duba su gani ina za su gano inda za a sami shi Abubakar ɗin. To Allah da ikonsa sai muka haɗa kai da wasu abokanansa wanda suke aikin keke napep tare. To sai suka zo mana da shi Abubakar ɗin. To mun tambaye shi ina Sadiq, ya ce ai tun jiya ya dawo da Sadiq bayan da suka karɓo cajin, ya ba shi waya, ya sauke shi a nan kofan gida, ya shiga gida. Na dai gaya mai da ya gaya mana Ainihin gaskiyan yadda aka yi, ina Sadiq? Ya nuna mana dai cewa Sadiq ya dawo da shi, yana gida. To daga baya irin bincike namu da muka shiga, bayan mun yi searching ɗin shi, sai muka sami hand glove irin na ledan nan a jihun shi, da kuma kullin yaji, sannan kuma da wani chemical powder haka, irin wannan chemical ɗin da alamun guba ne a jikin shi. To ganin wannan shine ma hankali na ya tashi. To daga nan na ce mishi ya fito ya gaya mana gaskiyan yadda aka yi. Wannan powder me yake yi da shi, tunda wannan guba ne? Shi kuma ba ma'aikacin jinya ba, me yake yi da wannan hand glove ɗin? To nan dai sai na gane cewa akwai rashin gaskiya a tattare da shi yaron. Sai na gaya mai, na ce to idan fa bai gaya mana gaskiya ba, za mu karya shi, don za mu hau dukan shi nan sai mun karairaya shi. To da ya fahimci za a yi mai haka din, sai ya buɗa mana aiki da cewa ai ya ɗauki yaron ya kai shi ɗan mani, ya shaƙe mai wuya, sannan bayan ya tabbatar yaron ya mutu, sannan ya watsa mai fetur, ya kunna mai wuta, ya kashe shi.
Duk akan waya ne wannan?
Eh, akan waya ne, waya Hot 7 Infinite, akan ta ya kashe.
Wayan na marigayi ne?
Wayan na yayan marigayin ne. Ya karɓa aro ne shi Abubakar Umar ɗin, da niyan wai zai tura wasu documents ɗin shi wurin yayan shi ya nema mai aiki. To ya ba da wayan ne yake ta hanya hanya. To shi ya kashe Sadiq ne da niyan wai ya ci wayan duka. Kuma wayan ko shi wannan Bello da ya sayi wayan duka 30,000 ya sayi wayan.
To muna fata Allah ya kawo mana irin ƙarshen irin wayannan bala'o'i, domin idan muka duba wannan yaro dududu shekaran shi nawa, shi wannan da ake zargi, har ya samu irin wannan tunani akan waya wanda ya bai wuce 30,000 ba ya sanadiyar mutuwar ɗan adam, wanda yake bai kamata ba a cikin ɗabi'a irin namu da muka sani nan arewacin Najeriya da makamantansu. Kwata-kwata babu, bai ma dai kamata ba ne a tarbiyyance a ce an sami irin wannan a ƙananan shekaru na yara. Muna godiya da masu kallon Salinga TV, suna subscribing din channels ɗinmu a YouTube, kuma suna share ɗin videos ɗinmu, suna liking. Mun gode ƙwarai da gaske. Salisu Umar Salinga nake cewa a kasance tare da mu a kodayaushe a Salinga TV.